A'udhu billahi sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a, wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV. Kamar yadda ta saba kawo muku fa'idodi kala daban-daban, yau ma mun zo muku da maganin naƙuda mujarrabun kuma sahihun da yardan Allah. Idan aka jarraba wannan magani za a dace cikin ikon Allah da yardan Allah. Wannan maganin naƙuda ne mai ban mamaki, na ban al'ajabi, wanda in zaran an yi shi bi'iznillahi ta'ala za a samu biyan buƙata nan take da yardan Allah. Wannan sirri ana yin sa ne idan mace tana naƙuda tana kan gwiwa. Ake yin wannan sirri mai girma da yardan Allah, kuma za a samu waraka cikin ikon Allah. Wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku waɗannan sirrika masu ƙarfin gaske da hatimi da kuma maganin gargajiya da yardan Allah. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mana rowan cuta. Ku tsaya ku saurari wannan fa'ida da za mu faɗi, babu yawa sai zafi da yardan Allah. Ku tsaya ku saurari wannan bidiyon ku ji yadda ake haɗa shi da kuma yadda ake yin amfani da wannan hatimi da wannan aya ta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ita ba mu rubuta ta duka ba, mun rubuta wani amma ana yin ta ne har ƙarshen aya, har zuwa fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan sirri da insha Allah subhanahu wa ta'ala na maganin naƙuda za mu faɗa muku yadda ake haɗa shi da yardan Allah. Yadda ake haɗa wannan sirri shine ana rubuta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ƙafa ɗaya. Domin sakamakon abin da ya sa ba mu rubuta muku ita full a nan ba, saboda wurin ba zai ɗauke ba, wannan hatimi ba zai samu wurin da zai fita mana mai kyau ba. In an rubuta wannan laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma antum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ƙafa ɗaya. Sai a zo a rubuta wannan na ƙasa nan da kuke kallo, ya kharuju min baini sulbi. Iya nan ake rubuta shi, shi kuma ƙafa uku. Ana rubuta ya kharuju min baini sulbi shi kuma ƙafa uku. Idan aka rubuta shi ƙafa uku, sai a rubuta wannan hatimi da kuke kallonsa. Gashi nan mun ɗan sa muku wani jan abu a kai, hakan nan yayi rawun. Wannan hatimi shi kuma ana rubuta shi ƙafa ɗaya ne tal. Idan aka rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya tal, sai a wanke. To lokacin yayin da mace take naƙuda take kan gwiwa, idan aka wanke wannan rubutu sai a ba ta ta sha wannan rubutu. Idan ta sha wannan rubutu, sauran rubutun kuma sai ta shafa a maranta. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala nan take za ta haihu da yardan Allah, bi iznillahi ta'ala. Dan Allah jama'a, ku ringa jarraba sirrikan da muke baku a wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV. Da fatan kun fahimta, kamar yadda muka faɗa muku, ana rubuta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ƙafa ɗaya. Ya zuwa wannan wurin kenan. Fa in tawallaw qul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.
Har zuwa nan ake rubuta ƙafa ɗaya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ƙafa ɗaya. Sai wannan aya na ƙasan da kuke kallonta, ita ma ga wani abu ja a kanta, ya kharuju min baini sulbi, ita kuma ƙafa uku. Ya kharuju min baini sulbi ƙafa uku ake rubutawa. Sai a rubuta wannan hatimi da kuke kallo shi ma a wannan ɓari ɗayan, sai a rubuta shi ƙafa ɗaya tal. Sai a haɗa duka a wanke. Idan aka haɗa su duka aka wanke, sai a samu macen da take naƙuda take kan gwiwa, sai a ba ta ta sha. Sauran rubutun ta shafa a maranta. Bi iznillahi ta'ala za ta sauka cikin yardan Allah. Domin wannan sirri mujarrabun ne kuma sahihun. An jarraba shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma an dace. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV a shirye take domin lalubo muku dukkan wani sirrika da za su amfane mu gabaki ɗaya. Za su amfani al'ummar musulmai. Allah ya sa mu yi a dace. Allah kuma ya mana rowan cuta. Dukkan abin da muke tsoro duniya da lahira, Allah ka mana tsari da shi. Allah kuma ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Wannan sirri kar a yi wasa da shi, sirri ne mai ƙarfin gaske da yardan Allah. In har kana da wannan sirri ma ba sai ka kai matarka asibiti ba. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, a gida da zaran ka yi wannan za ta haihu da yardan Allah. Allah ka sa mu dace. Allah ka mana jagora. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Dukkan abin da muke tsoro, Allah ka mana tsari da shi. Allahumma fa ayyuma mu'minin sabautuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyama. Allahumma fa ayyuma mu'minin sabautuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Allah ka mana jagora. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka mana rowan cuta. Ya Allah, dukkan wannan sirrika da muke bayarwa a wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV, Allah ka sa duk wanda ya jarraba, Allah ya sa ya yi a dace. Mun bayar da shi ne fi sabilillahi. Allah ka sa, Allah ka mana jagora. Allah ka sa duk wanda ya, Allah ka sa ya dace, Allah kuma ka dafa mana. Allah ka amsa mana ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya zal jalali wal ikram.